7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16 da kuma 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Najeriya ta ce ta shirya tsab domin fara kwaso 'yan ƙasarta da ke Lebanon don kaucewa hare-haren Isra'ila da take kaiwa. Gwamnatin Uganda ta ce sama da dala biliyan 2 ne take asara a duk shekara sakamakon cin hanci da rashawa. Hakanan za ku ji cewar sojojin Isra'ila sun kashe mutane 77 a yankin Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta ce ta shirya tsab domin fara aikin kwaso 'yan ƙasar da ke Lebanon zuwa gida don tsiratar da su daga har-haren da Isra'ila ke kaiwa kudanci da kuma babban birnin ƙasar Beirut. Yayin ƙarin bayani kan halin da ake ciki, kakakin ma'aikatar wajen Najeriya, Ambasada Eche Abu Abbe, ya ce 'yan ƙasar akalla 500 ne suka yi rijistan dawowa gida daga cikin 2,000 da ƙasar ke da su a Lebanon, la'akari da cewar ba dukkaninsu ba ne suka nemi a kwashe su. Ga dai fassarar kalamansa.
Not just Nigerians of Nigerian origin,
Ba wai 'yan Najeriya kaɗai za mu kwaso ba, har da ɗaruruwan 'yan ƙasar ta Lebanon da suke da fasfon Najeriyar. Kuma a shirye muke mu kwaso ɗaukacin 'yan Najeriyar 2,000 da ke ƙasar ta Lebanon idan har baki ɗayansu suka buƙaci hakan. Aikin jigilar da tuni gwamnati ta samar da jirgin sama ƙirar C-130 domin aiwatar da shi. Mun kammala dukkanin wasu shirye-shirye a ɓangarenmu, a yanzu mahukuntan birnin Beirut kawai muke jira su kammala nasu shirin, ba kuma tare da ɓata lokaci ba jirgin da muka tanada zai isa. A yanayi irin wannan, zai fi kyau su fara ba mu izinin sauka a ƙasar, la'akari da yanayin tsaro, domin ba a jima da kai harare a kusa da filin jirgin da muke son yin amfani da shi ba. Don haka sai mun tabbatar da matakan tsaro za mu fara jigila. Idan kuma zaɓin bi ta ruwa ya fi, sai mu karkata ga hakan.
If it's safer to bring them via sea, we'll also initiate that.
Kakakin ma'aikatar wajen Najeriya, Ambasada H Abu Obe kenan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Speta Janar na 'yan sandan ƙasar ya tabbatar da tsaro a jihar Rivers. A cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasar kan harkokin sadarwa Bayo Onanuga ya fitar, Tinubu ya ba da umarnin tabbatar da doka da oda a jihar ta Rivers bayan wasu jerin hare-hare da aka kai wasu shalkwatan ƙananan hukumomin jihar. Ƙananan hukumomi uku ne dai aka tabbatar da kai waɗannan har-hare da suka hada da Eleme da Ikwerre da kuma Emohua. Wasu rahotanni sun bayyana cewar kamfanin matatar man Najeriya NNPCL ya janye daga matsayinsa na zama dillali ɗaya tilo da zai rinka siyan tataccen mai daga matatar Dangote, wanda hakan ke nufin cewar daga yanzu dillalan man fetur na ƙasar na da damar zuwa kai tsaye don siyan mai daga matatar man Dangoten. Sai dai dangane da wannan lamari, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN, Alhaji Abubakar Mai Gandi, ya ce zuwa yanzu ba su da wannan labari.
Eh to, kamar dai yadda kai wannan bayani, mu a matsayinmu 'yan kasuwan mai masu zaman kansu, har yanzu dai wannan bayani bai zo gare mu ba. Saboda haka zuwa gobe, insha Allah, idan muka samu ƙarin bayani dangane da bayanin da ka yi, to in Allah da zan baka cikakken bayani a kai. Har yanzu dai abin da na sani, bayan ita hukumar NNPC, ita kaɗai ne ke da daman sayan mai ga Dangote. Idan suka sayi mai, sa'annan mu kuma 'yan kasuwa masu zaman kansu sai su raba muna. Abin da ke faruwa kenan dai halin da ake ciki a yanzu.
Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN, Alhaji Mai Gandi kenan. Shugaban hukumar yaƙi da halasta kuɗaɗen haram da kuma taimakawa ayyukan ta'addanci a yammacin Afirka, wato GIBA, Edwin Harris Jr., ya ziyarci Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine a birnin Yamai, fadar gwamnatin ƙasar. Edwin Harris ya shaidawa Firaministan cewa ya je Nijar ne domin yaba wa mahukunta ƙasar dangane da irin gudunmuwar da bayanan sirrin da suke baiwa hukumar don yaƙi da halasta kuɗaɗen haram ko kuma baiwa 'yan ta'adda damar samun kuɗaɗe. To sai dai Harris Jr. ya ce fatansu kullum shine Nijar ta ci gaba da kasancewa mamba a wannan ƙungiya.
Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da Nijar, Mali da kuma Burkina Faso ke cewa sun janye daga ECOWAS, lamarin da ake ganin cewa zai iya samar da gagarumin gibi ga ayyukan hukumar ta Giva. Bayanai daga Burkina Faso na cewa 'yan bindiga sun kai hare-hare har sau biyu a ƙarshen makon da ya gabata, inda suka kashe fararen hula da kuma jami'an tsaro da dama, kamar da yadda shaidu suka tabbatar. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Hari na farko an kai shi ne a ranar Asabar 5 ga wannan wata kan ayarin jami'an tsaro da ke sintiri kusa da garin Bogandi na lardin Nanya a arewa maso gabashin ƙasar, inda aka ruwaito cewa sojoji 17 sun rasa rayukansu. Sai hari na biyu a ranar Lahadi lokacin da mutane ke cin kasuwa a wani gari mai suna Manni, tazarar kilomita 200 daga birnin Wagadugu, fadar gwamnatin ƙasar. Kuma hotunan bidiyo da aka riƙa yadawa sun nuna ɗimbin shaguna na ci da wuta, yayin da wasu hotuna ke nuna mutane da dama kwance a asibiti a cikin wannan ƙauye sakamakon raunukan da suka samu. An kai harin ne washe garin jawabin da shugaban ƙasar Captain Ibrahim Traore ya gabatar wa al'umma, inda a ciki yake shaida da cewa zai ci gaba da ɗaukar matakai don murƙushe ayyukan ta'addanci a duk faɗin ƙasar. Har zuwa wannan lokaci dai ba wata ƙungiya da ta fito fili ta ɗauki nauyin kai waɗannan hare-hare. To sai dai bisa ga al'ada waɗannan yankuna ne da ƙungiyoyi masu da'awar jihadi suka saba kashe jami'an tsaro da kuma fararen hula a cikinsu.
Tukar da a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Uganda ta ce ƙasar na asarar kuɗin da ya kai dalar Amurka biliyan 2 da miliyan 500 a duk shekara, kwatankwacin kaso 1 bisa huɗu na kasafin da ƙasar ke yi. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar shugabar hukumar yaƙi da cin hanci ta Uganda, Betty Kamya Turwomwe, ƙasar na asarar sama da triliyan 9 da miliyan 100 na shilin, kwatankwacin dala biliyan 2 da miliyan 500 a duk shekara. Ta ce wannan ya kai kaso 23 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar, abin da ke zama babbar barazana ko kuma ƙalubale ga ayyukan daƙile cin hanci a ƙasar. Wannan kalaman nata ya biyo bayan rahoton shekara-shekara da ake fitarwa na cibiyar bincike kan tabbatar da ganin an yi ayyukan gwamnati a buɗe babu kumbiya-kumbiya. Batun cin hanci da rashawa wata gagarumar matsala ce da ke addabar gabashin Afirka. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya sha nanata alwashin ɗaukar matakan da za su kawo ƙarshen matsalar cin hanci bisa yadda matsalar ta ratsa cikin jami'an gwamnati. Rahoton na zuwa mako guda da shugaban ƙasar Yoweri Museveni ya sanar da yafewa wasu manyan jami'an gwamnati da aka ɗaure shekara 10 saboda kama su da badakalar dala miliyan 1.200. Museveni ya yafe musu bayan sun kammala shekara 5 a gidan yari, abin da ya tunzura ƙungiyoyin fararen hula.
Mataimakin shugaban ƙasar Ghana Rigathi Gachagua ya musanta zargin cin hanci da ake masa, wanda ke zuwa a jajiberin kaɗa ƙuri'ar tsige shi, lamarin da ya ƙara fito da rashin jituwar da ke tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da ke mulki a ƙasar. A hukumance dai babu wasu jerin tuhume-tuhume da masu gabatar da ƙara suka gabatar a kansa da aka fara gudanar da bincike. Dakarun Isra'ila sun kashe mutane 77 a zirin Gaza a jiya Litinin, yayin da Hamas ta sha alwashin ci gaba da jan daga na tsawon lokaci a daidai lokacin da aka cika shekara guda da yaƙin da suke yi. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan Hamas suka harba ɗimbin rokoki zuwa cikin Isra'ila a ranar Litinin, yayin da masu makoki ke zaman tunawa da harin 7 ga watan Oktoba. Gwabzawar da aka yi a ranar da aka cika shekara ɗaya cir da yaƙin na nuni da yadda har yanzu mayaƙan Hamas ke ci gaba da jajircewa duk da munanan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Gaza, waɗanda mahukunta suka ce sun yi sanadin mutuwar mutane kimanin 42,000 suka kuma ɗaiɗaita akalla kashi 90 na al'ummar Falastinu. Hamas ta sha alwashin ci gaba da jajircewa a wannan yaƙi na tsawon lokaci da zummar dankwafe ƙarfin dakarun Isra'ila, inda kakakin ƙungiyar ta yankin Falastinu Abu Ubaida ya ce ta zaɓi haka ne domin tabbatar da cewa ita ma Isra'ilar ta ɗanɗana kudarta. Ya kuma yi gargaɗin cewa ɗimbin mutane da ƙungiyar ke garkuwa da su a Gaza tun ranar 7 ga watan Oktoba suna cikin mawuyacin hali. Baya ga kusan mutane 42,000 da suka mutu a yaƙin na Gaza, 97,303 ne suka jikkata.
Kafar yada labaran Lebanon ta ce bayan umarnin da sojojin Isra'ila suka baiwa mazauna birnin kudancin Beirut a yammacin jiya Litinin, sun kai wasu sabbin hare-hare har sau biyu a wannan yanki.
Ƙarfe 7:10.